Yau Talata, Najeriya na murnar Ranar Yara ta ƙasa, wadda aka ware domin tunawa da mahimmancin kare haƙƙoƙin yara da kuma inganta rayuwarsu. Ko da yake ba ranar hutu ce ta ƙasa ba, ana gudanar da bukukuwa a makarantu da wuraren taro daban-daban domin tunawa da wannan rana. Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta ware wannan rana ta yara don kula da yaran da kuma kare su daga duk wani nau'in cin zarafi. Ana gudanar da fareti da kuma sauran bukukuwa na yara don tunawa da wannan rana. Haka kuma shugabanni sukan aike da saƙonni na fatan alkhairi da kuma ƙudurinsu na kare 'yancin yara da kuma ba su ilimi don zama mutanen da al'umma za su yi alfahari da su a nan gaba. A nan Kano, Muhasa Rediyo ta ziyarci filin wasa na Kano Pillars, inda aka gudanar da bukukuwan ranar yaran, kuma mun ji ta bakin wasu daga cikin yaran da suka halarci wannan biki.
Gaskiya ina farin ciki sosai a yau, ba zan iya misalta irin farin cikin da nake yi a yau. Ranar tana da mahimmanci sosai a wajen musamman ga mu yara. Gaskiya na yi nishaɗi sosai saboda ganin yaran makarantu haka, ga su nan, kowa yana farin ciki.
Sunana Aisha Bashir Danejo. Ina farin cikin wannan rana, kuma muna godiya sosai da wannan gwamnati da ta haɗa mana wannan irin ƙawataccen guri. Mun gode sosai. Mun kalla yaruka kala-kala.
Ina farin ciki saboda ranar mu ce, an wa nuna an san muhimmancin mu a ƙasa.
Haka kuma mun ji ta bakin waɗanda suka shirya wannan gangamin taro na yara. Mun kuma samu zantawa da mataimakin shugaban ƙungiyar makarantu masu zaman kansu, Apson, Alhaji Murtala Hussein Hashim.
Wannan taro ana yin shi ne duk duniya a marking ɗin yara, domin yara wata baiwa ce ta Allah, domin ba kantin da ake sai da yaro. So yaro kuma kowa stepping stone ne da kowa daga nan ya fara. Saboda haka ana yi, muka fahimci cewa a ƙungiyar Apson dole ne mu ƙoƙarin mu kirawo duk abin da za mu iya yi don mai sa yara su farin ciki, su feeling among tare da kowanne. So ba koyar da yara ne kaɗai ba, muna koya musu ɗabi'a, tarbiyya da kuma making ɗinsu su zama fun friendly. So we are happy to mark this year. Allah ya sa kowa ya zo lafiya, inda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya.
Su ma wasu daga cikin iyaye sun bayyana farin cikinsu da kuma mahimmancin wannan rana ga yaransu.
Muna murna gaskiya, ina mai farin ciki da wannan rana mai albarka. Muna roƙon Allah Ubangiji ya albarkaci 'ya'yanmu. Allah ya sanya musu albarka. Allah ya sanya musu albarka. Wannan rana dole iyaye su tsaya su ƙarfafa wa 'ya'yansu domin su samu ilimi mai amfani. Saboda shi dai ilimi shine fitilar rayuwar kowane al'umma. Dan idan da ilimi, kowane yaro zai iya tafi da rayuwarsa yadda ya kamata.
A wannan shekara, taken ranar ta yara ya mayar da hankali ne kan amfani da albarkatun halitta da ke baiwa yara damar haɓaka basirunsu da ƙwarewarsu. Wannan yana nufin ƙarfafa yara su gane muhimmancin muhalli da kuma yadda za su iya amfani da albarkatun da ke kewaye don samun ci gaban kansu da al'umma. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa.